Yau ranar Juma'a ta babbar rana, 4 ga watan Agusta na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hawa da kanin labarai.
Sojojin da suka ƙwace ragamar shugabanci a Nijar sun soke yarjejeniyar hulɗar soja tsakaninsu da ƙasar Faransa a daidai lokacin da wa'adin da aka ba su na mai da shugaba Muhammad Bazoum ke ƙara isowa. Kwanaki 10 da juyin mulki a ƙasar Nijar, dakarun Amurka da ke wani sansani a ke wani sansaninsu da suke yaƙi da ta'addanci a yankin na yammacin Afirka mai fama da ayyukan ta'addanci na ƙara fuskantar ƙalubalen rayuwa. A yau Juma'a Rasha ta ce jiragen Ukraine na ruwa marasa matuƙi sun yi yunkurin kai hari a daren jiya akan sansaninta na Novorossiysk a kogin Black Sea, lamarin da ya haifar da mummunan dameji ga ɗaya daga cikin jiragenta na yaƙi.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa tawagar ECOWAS ta aika zuwa Nijar don zaman tattaunawa ta game da turjiya. Ko me yasa?
Su sojin suna kallon abin kama barazana. Tunda bayan da za a zo ana magana sasantawa kuma ana magana barazana. Musamman ana magana ta soji.
Haka kuma za a ji cewa har yanzu 'yan asalin ƙasar Nijar na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi game da juyin mulkin.
An ra'ayina wannan gwamnatin soja ya kau ya ba farko na shi hau. Sa'amman babu buƙatar zuba da shiri. Saboda mun riga su wannan soja ba zai iya riƙon Nijar ba, kuma ba za a bar shi ba.
Daga nan za mu duba halin da mazauna jamhuriyar Nijar ke ciki bayan da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wasu takunkumi. Sai kuma shirin Duniyar Amurka da kuma wasu daga cikin ra'ayin da kuma sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. Sojojin da suka ƙwace ragamar shugabanci a Nijar sun soke yarjejeniyar hulɗar soji tsakaninsu da ƙasar Faransa a daidai lokacin da wa'adin da aka ba su na mai da shugaba Muhammad Bazoum bisa iko ke ƙara karatowa, inda ƙoƙarin da tawagar Afirka ta Yamma na ganawa da jagorin juyin mulkin ya ci tura. Da yake magana ta kafar talabijin ɗin ƙasar a jiya Alhamis, wakilin sojojin da suka yi juyin mulkin Ahmadu Abdulrahman ya karanto sanarwar da ta bayyana matakin kawo ƙarshen yarjejeniyar ayyukan soja da ƙasar ta Faransa wadda ta yi wa Nijar ɗin mulkin mallaka a baya. Gwamnatin sojin ta kuma bayyana korar jakadun ƙasar Nijar a ƙasashen Faransa, Amurka, Togo da makwabciyar ƙasar Najeriya, waɗanda gwamnatin da suka hamɓarar ta naɗa, suke kuma jagorancin ƙoƙarin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ke yi na ganin an sasanta batun juyin mulkin. Ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta ba jagororin juyin mulkin na Nijar wa'adin da ke cika a Lahadin nan mai zuwa na su mai da hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum bisa kujerar mulki, inda ta yi gargaɗin ɗaukar matakin soji a matsayin zaɓin da take da shi na ƙarshe. Jagororin juyin mulkin dai sun maida ƙungiyar ECOWAS ɗin martani na cewa ƙarfi zai haɗu da ƙarfi. Cikin wata sanarwa da ita ma aka sanar da ita ta kafa talabijin ɗin ƙasar a yammacin ranar Alhamis, sojojin sun ce duk wani gigin kaiwa ƙasar Nijar hari zai haɗu da mai da martani cikin sauri wanda baya buƙatar surutu daga dakarun ƙasar ta Nijar da dakarun tsaro daga wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Kwanaki 10 da juyin mulki a ƙasar Nijar, dakarun Amurka da ke wani sansani da suke yaƙi da ta'addanci a yankin na yammacin Afirka mai fama da ayyukan ta'addanci na ƙara fuskantar ƙalubalen rayuwa. An dai takaita sauka da tashin jirage a ƙasar ta Nijar, inda jagororin juyin mulkin suka buƙaci Amurkawan da ke ƙasar da su nemi izinin kafin kowane jirgi ya tashi ko ya sauka. Duk da cewa ƙasashen Turai da dama na ficewa daga ƙasar ta Nijar, gwamnatin shugaba Biden na nuna aniyar ci gaba da kasancewa a ƙasar. Gwamnatin Biden na kallon Nijar a matsayin wani muhimmin wuri na ƙarshe wajen karya laggon ayyukan ta'addanci kafin juyin mulkin. Ana ganin tsarin demokaradiyya mai ɗorewa a yankin na kudu da Sahara da ke fama da ayyukan masu tsatsauran kishin Islama da shi wato da shishigin ƙungiyar sojin haya ta Rasha ta Wagner. A inda wasu ƙasashen Turai suka rufe ofishin jakadancin su da ke ƙasar ta Nijar, suka kuma kwashe mutanen su cikin jiragen soji a cikin makon nan, yayin da zanga-zanga da kin jinin ƙasashen waje ta barke sakamakon juyin mulkin. Jami'an diplomasiya Amurka sun tura ma'aikatansu waɗanda ayyukansu ba na dole ba ne da wasu iyalai zuwa gida a cikin satin nan, amma ta ci gaba da kasancewa a ƙasar ta Nijar. Mai magana da yawun ofishin harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya shaida Manema labarai a birnin Washington cewa ofishin jakadancin Amurka a Nijar zai ci gaba da kasancewa a buɗe. Ya ce muna buƙatar ya ci gaba da zama a buɗe. Cikin wata sanarwa a jiya Alhamis, shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga shugaban dakarun tsaron Nijar da ke riƙe da zababben shugaba Muhammad Bazoum da su sake shi su kuma gaggauta mai da ƙasar a turbar dimokuraɗiyya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ya ba shugaba Muhammad Bazoum a fannoni daban-daban a lokacin baya da ya zarci ƙasar a watan Maris, yana magana da manema labarai, wato ya ce yana magana da hamɓararren shugaban na Nijar kusan a kullum, inda yake jaddada mishi goyon bayan Amurka wajen tabbatar da tsaron shi da kuma maida shi bisa kujera. Duk da dai a jiya Alhamis jami'an Amurka sun ki amincewa su ce kala akan inda ƙoƙarin su zai kai na maido da hamɓararriyar gwamnatin ta Nijar da ko za su mara baya a yunkurin yin amfani da ƙarfin soja da ƙungiyar ECOWAS ke shirin yi.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake da mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan tawagar wakilan ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta CEDEAO ko ECOWAS ta tura jamhuriyar Nijar domin duba hanyoyin sulhunta ɓangarorin da ke takun saƙa a rikicin siyasar da ya samo asali daga juyin mulki ta koma Najeriya ba tare da samun wata amsa mai gamsarwa ba. Yayin da a nasu ɓangaren sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum suka ayyana rashin gamsuwa da hulɗar ayyukan soji a tsakanin Nijar da Faransa. Wakilin Muryar Amurka Ayman Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tawagar wacce ta ƙunshi tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar da Sarkin Musulmi mai martaba Sultan Sa'ad na uku ta sauka a filin jirgin saman Diori Hamani na mai da goshin magarbar jiya Alhamis 3 ga watan Agusta, inda suka sami tarbe daga Janar Musa Sallau Barmu. Sai dai bayan zaman sa'o'i a wani ɗakin taro da ke filin jirgin, waɗannan manzanni sun juya zuwa Abuja da wajejen ƙarfe 1 na dare ba tare da sun shiga birnin Yamai ba. Balantana su gana da jagoran majalisar soja ta CNSP Janar Abdulrahman Tchiani ko kuma hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. To ko ina makomar shirin sulhun da ƙungiyar ECOWAS ta sa gaba kafin a kai ga matakin soja? Abdulrahman Alkasum na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Ita ECOWAS cikin ƙoƙarinta na sasantawa ana samun saɓule daga wasu ko ƙungiyoyi ko wasu ƙasashe ko na cikin Afirka ko na ƙasashen duniya, irin wasu kalar sanarwoyi da suke yi wanda kuma su sojin suna kallon abin kama barazana. Tunda bayan da za a zo ana magana sasantawa kuma ana magana barazana, musamman in ana magana ta soji ko a fagen daga ko magana ya ɗauki ƙasa, abin da ake ce mara da force shine ke da muhimmanci, waye ƙarfi.
Shugaban ƙungiyar Kodayo Mustapha Kadi na da ƙwarin gwiwa akan cewa Janar Abdulsalam Abubakar na iya samar da maslaha a dambarwar da ta ɓarke bayan juyin mulkin na 26 ga watan Yuli, ganin rawar da ya taka wajen warware rikicin siyasar da aka yi fama da shi a Nijar a tsakanin shekarar 2009 zuwa 2010.
Wannan rikicin na yau ya bambanta da rikici na baya, tsohon shugaban ƙasa shugaba Tanja, lokacin da General Abdulsalami ya zama mai shiga tsakanin shugaba ne wanda ya makai na ƙari. Rikicin yau juyin mulki ne aka yi na ƙarfi, kenan bai yiwuwa a iya ciya duka ɗai ne. Domin haka duk wanda ya ce zai kawo wato gudunmuwar shi na 'yan Nijar su haɗa kansu su zamana kan tebur guda a ciwo kan wani matsala, mu muna rakiyarsa.
A wata sanarwar da suka bayar, sojojin juyin mulkin sun ayyana rashin gamsuwa da yarjejeniyoyin ayyukan tsaro a tsakanin Nijar da Faransa, matakin da ke zama tamkar na share fagen kawo ƙarshen hulɗar ƙasashen biyu a wannan fanni. Abdurrahman Alkasum na ganin abin tamkar faɗuwa ce ke daidai da zama.
Sojin nan suna buƙatar goyon bayan al'umma, kuma aksarin al'umma da na birni da na ƙauye, ko da alaƙoƙin da ke da kwai suna da alfanu ko ba su da alfanu, suna ganin wani abu ne wanda ya kamata aza ayat tambaya a kai. Kuma sojoji sun aza ayat tambaya a kai, suna ganin ya kamata a sake tattaunawa ko a dakatar da su gaba ɗaya wa'annan alaƙoƙin, ko kuma su sojojin na Faranshi rundunonin su koma cikin ƙasashensu.
Cikin salo irin na gugar zana, majalisar ta CNSP ta yi barazanar kai hari wa ɗaya daga cikin ƙasashen sai da yawo, sai dai bata bayyana sunan ƙasar da take hangen afkawa ba, wanda ke zama wata niyyar faɗaɗa yaƙin zuwa ƙasashe makwabta matsawar ƙasashen yammacin Afirka suka zartar da ƙudurinsu na korar Janar Tchiani da ƙarfin soja.
Gwamnatin mulkin sojan ta sallami wasu jakadun ƙasar da suka hada da wanda ke Amurka da Faransa da Najeriya da Togo, yayin da hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a mukalar da ya aike wa gwamnatin Amurka wacce aka wallafa a jaridar Washington Post ya buƙaci ta taimaka ya koma kan kujerarsa, kasancewarsa wanda 'yan Nijar suka zaɓa a 2021 a matsayin shugaban ƙasa na demokradiyya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaiman Barma, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniyar.
A yau Juma'a Rasha ta ce jiragen Ukraine na ruwa marasa matuƙi sun yi yunkurin kai mata hari a daren jiya kan sansaninta na Novorossiysk a kogin Black Sea, lamarin da ya haifar da mummunan dameji ga ɗaya daga cikin jiragenta. A yau Juma'a ruwan sama kamar da bakin kwarya ya dirama yankin Heilongjiang da ke arewa maso gabashin China. Ruwa mai ƙarfi ya janyo cikar koguna tafe da iska mai ƙarfi da ambaliyar ruwa a biranen yankin, har da babban birnin Harbin wanda dama tuni ruwa ya yi masa ƙawanya. Yankin na Heilongjiang da ke samar da hatsi shine yanki na baya-bayan nan da matsananciyar guguwa mai tafe da ruwa da iska da aka yi malakabi da Doksuri ta afkawa, lamarin da ya janyo mutuwar mutane da ɗaiɗaita dubbai, abin da ya zame babban nauyi ga hukumar kula da bala'o'i ta ƙasar China bayan kammala irin wannan aikin na janye ruwa a birnin Beijing da makwabtan birane da kuma kammala wani irin aikin a yankin kudancin ƙasar cikin makon da ya gabata. Tun da farko sai da aka fitar da hasashen samun mahaukaciyar guguwar mai tafe da iska da ruwa mai ƙarfi a yankin na Heilongjiang da ya samu gagarumin shiri cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Jami'an al'ummar yankin sun yi kukan cewa ba a fitar musu da sanarwa ko gargaɗi game da afkuwar lamarin akan lokaci ba, lamarin da ya mamaye su kuma ya janyo musu asarar dukiyoyi da dama da rasa rayuka. Hasashe ya nuna cewa za a ci gaba da samun ruwan mai ƙarfi a yankunan arewaci da kudanci da kuma gabashin ƙasar ta China.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, idan muka tsallaka ƙasar Kamaru kuwa, wasu 'yan asalin ƙasar Nijar ne suka bayyana ra'ayoyinsu game da rikicin juyin mulkin da har yanzu ake zuba ido don ganin inda aka nufa. Wakilin Awal Garba ya haɗo mana da wannan rahoton.
Ina tare da Sunusi Abdu, a ɗan Nijar ne amma mazauni a ƙasar Kamaru. Gashi yanzu ana ƙoƙarin a tura sojojin ECOWAS ko su yawo domin su je su yaƙi sojojin ƙasar Nijar wanda suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. A matsayinka na ɗan Nijar mazauna a ƙasashen ƙetare, me zaka wani shawara zaka ba wa ECOWAS ko kuma sojojin ƙasar Nijar?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na matsayina ina na mazamni Cameroon a birnin Duwala, Alhaji Muhammad Sanusi Abdu, gidan Bado Falaliya. Wa ba'ad bayan haka, mu dai a ra'ayinmu abinda muke buƙata, mu dai muna son zaman lafiya, yaƙi bai da amfani. Abinda muke so duk a nemi hanya wadda za a bi ta sulhu. To saboda haka ECOWAS, mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kuma muna roƙon ku ku samu yadda za a daidaita. Yaƙi bai da amfani a cikin ƙasa. Mu dai ba mu goyon bayan yaƙi.
To ya kake ganin a su sojoji da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum?
To su sojoji ni ba mu san manufarsu ba, ko ba gaskiya ba, ba mu san manufarsu ba, amma tun da Allah ya kawo mana wannan lamari, shi komi na Allah ne. Ta hanyar sulhu mu muke so a bi kowace wace hanya Allah subhanahu wata'ala ya sa a samu a daidaita da su. Su ma komi lokaci na su ma za su lokacin su su wuce. To amma ta sulhu, amma magana yaƙi mu a zo a yaƙe mu, hisbillahi babu mu cikin wannan.
Eh, ni ne Alhaji Ali Game Abuza, ɗan jihar Tawa.
To Alhaji, yanzu ga ka a ƙasar Kamaru. Wani buƙata kake da shi yanzu haka wajen miƙa sako ga sojojin ECOWAS ko kuma sojojin ƙasar Nijar wajen ganin abin da zai iya biyo baya?
Alhamdulillah, ka tambaye ni, zan ba da ra'ayina. Ki za a ni ra'ayi wato riga ne kowa da irin tashi. Eh, wato mu abin da an ra'ayina, wannan gwamnatin soja ya kau ya ba farar hula shi hau. Amma babu buƙatar zuba da shiri saboda mun riga su wannan soja ba zai iya riƙon Nijar ba. Kuma Ba za a bar shi ba. Ko da wani hali ko da an ta'adda sai an ji mai. Bai iyawa, bai iya, bai iya, mun riga mun sani. Amma ba mu buƙatar zubar da jini, muna buƙatar ya sauya kauce shi ba farar hula. Saboda mi ko mun riga mun san ko an bar shi yayi riƙon wato Nijar na wato dan wani lokaci ba zai yi adalci ba. Saboda Nijar a jihar ƙuri'a a samu wani mutum abban samun wato mulki in ba Bahaushe ba. Kuma in yayi riƙon ƙwarya an kai wani zaɓe zai ba wani wato mulki ba Bahaushe ba, ko da ƙuri'a 10 ya ci zai ba shi. Mun riga mun san da haka. Saboda haka ba ma goyon bayansa, amma ba mu sa a zubar jini. Saboda haka ya sabka ya ba hula ya kama iko.
Sunana Abubakar Malam Tashi Game kuma Buza dan jihar Tawa. Kuma mazamni a nan Cameroon, a nan Douala, Anguwa Nubel, a nan nake zamne.
To me kukanka ga irin wani abin da zai iya bijiro ƙasar Nijar?
Ba alhamdulillah, abin da ya kasance a cikin ƙasar mu ta Nijar, mu da abin da muke so zaman lafiya. Shi kam rikici bai da amfani, kamar yadda ake cewa za a haɗa sojoji na ECOWAS za su zo su kai hari da Faransa a cikin ƙasar mu Nijar, mu gaskiya ba ma goyon baya hakan nan, domin ba ma so a zo da jinin kowa. Zaman lafiya muke so. Abin da shine a zo a yi sulhu. Sulhu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce muna a cikin sulhu akwai alheri sosai. Sulhu muke so a yi, ba ma son zubar da jini a cikin ƙasar mu, ko ba gaskiya ba. Wannan shine ra'ayina ne.
To madalla.
To a gaida Awal Garba, biyo bayan ɗimbin takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta aka ba wa jamhuriyar Nijar domin tilasta sojojin da suka yi juyin mulki su miƙa ga farar hula, to sai dai tasirin matakan da aka ɗauka ya jefa talaka cikin ukuba. Daga Maraɗi ga rahoton wakilinmu Mansur Sani.
Wutar da mafi kasan karfinta tana fitowa ne daga tarayyar Najeriya, wace sabo da dogaro da ita ne yasa wasu daga cikin al'umma shiga amfani da janareto ba don sun so ba. Yayin da waɗanda ba su da halin shi ke jiran wadda ke leƙowa tana komawa. Ko meye tsokacinsu game da haka?
Sunana Muhammad Saminu Rabo. To mu sai dai mu yi addu'a Allah ya zaba mu abin da ya zama alkhairi, tunda tun jiyawar haka an yi lisha'i kenan aka ɗauke wuta ba a maido mun ba, ko ta zo ta koma. Sai yanzu aka maido mu, shi yasa muke tsada dare mu dan salaman mutane, mu rarrage aikin mutane. Yasa wanda bai da halin sayan janareto haƙuri zai. Hakuri ne ya kamata mutum ya tunda baka da iyawa, sai dai kai addu'a Allah ya iya maka. Hakan ma da muka shiga wata jarabawa ce ta mu gyara halayenmu.
To mu dai kiran da muke gare su, su yi ma Allah, su yi ma Annabi, su kawo mu wuta NEPA saboda mu mu ji daɗin rayuwa da mu da iyalanmu, tunda mu biya muke, ba kyauta suke ba mu ba, dama biya muke yi kenan. Tunda biya muke yi, a bar tsaya ga yarjejeniyar da muka yi da su ta bisa kan kasuwanci.
Kullum ana ce mu Najeriya ke ba mu wuta, mu kuma alhali tsaye ne muke. To wannan abu ya zo na bisa kan juyin mulki, kuma ba su dibi talaka ba, ba su kwankwani ba, sai iyakarsu sun dibi muke gyara su da yawo, muke gyara su turawa shine suke aiki da shi. Mun yi haƙuri, mun yi haƙuri, dan Nijar yana da haƙuri, amma da an taba shi ba kyau. Wagga wutar da suka cire, dan Allah dan Annabi kasa mai dota mu kuma mu yi haƙuri har da Allah warware da mu, za mu iya zuwa mu taimake su da wutai.
Duba da yadda wutar lantarkin ta zama abokiyar rayuwar dukkanin wani mai aikin hannu da kamfanoni, tuni dai 'yan ƙungiyar farar hula suka fara kiran mahukuntan na yanzu da su gaggauta ɗaukar matakan nemo bakin zaren magance ma 'yan ƙasar ta Nijar wannan matsala. A ta bakin Abdu Ɗan Naito na Kodaye.
Allah sa wanga abin ya sa magabata su yi hushi, su yi zallo irin yadda ya dace, su zo tun da muna da uranium, abubuwa ne waɗanda suke ba da wuta, amma babban abin shine uranium, saboda in ka diba horon shi da take hukuma da uranium kinmu ne take da makamashi, take da wuta, ta zama independent dangance da wuta, har take ba wasu. Duk ƙasashen da ke goye da mu muna iya ba su wuta, saboda mu muna da hujja, muna da kayayyakin da za mu ba da, muna da abubuwan da za mu yi mu sarrafa wuta da mu zama independent dangance da wuta. To amma haka tsawa da aka yi ga illar da abin yake kawowa yanzu faɗaya, saboda wani dalili wanda bai dace ba, gashi an zo an cire wuta. Ko babu irin wangama, akwai wani lokaci wanda Najeriya take cire wuta, alhali yarjejeniya ce tsakaninmu da ita wanda bai kamata ba a ce minti ɗaya ma an cire wannan wutai, amma sai gashi yana faruwa.
Wannan rashin na wadatattar wutar lantarkin ya fara haifar da matsaloli da dama a wuraren ƙananan sana'o'i har ma da manyan kamfanoni da manya da yara ke aiki a ciki. Mansur Sani.
Amurka ta bi jerin wasu ƙasashen yammaci wajen kwashe 'yan ƙasarta a jamhuriyar Nijar, Yayin da ake ƙoƙarin shawo kan rikicin shugabanci bayan juyin mulkin da wasu sojoji suka yi a makon jiya. Sannan za ku ji cewa tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a gaban wata kotu da ke nan Washington DC, inda ya musanta tuhume-tuhumen da ake masa kan yunkurin murɗe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a shekarar 2020. Yau batutuwan da za mu tattauna a kai kenan. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. A ranar Larabar da ta gabata ne Amurka ta ba da umarnin kwashe wasu daga cikin ma'aikatanta da iyalansu a jamhuriyar Nijar, sama da mako guda bayan da wasu sojoji suka ƙwace mulki a nan shugaba Muhammad Bazoum. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ce ta bayyana hakan, inda ta ce ofishinta zai ci gaba da zama a buɗe yayin da manyan shugabanninsa za su ci gaba da gudanar da ayyuka.
We're monitoring the situation on the ground and making the decisions we need to
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller kenan yake cewa muna ci gaba da sa ido kan abubuwan da ke faruwa. Muna kuma ɗaukan matakan da suka dace domin tabbatar da cikakken tsaro.
to ensure their security now, but I don't have any further announcements at this time.
Hukumomi a nan Amurka na ba 'yan ƙasar shawara da kada su yi tafiya zuwa jamhuriyar Nijar. Amurka dai na da dakaru sama da 1,000 a Nijar waɗanda ke taimakawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda tare da ba da horo ga sojojin ƙasar. Tuni dai rahotanni suka ce Faransa da Italiya sun kammala kwashe 'yan ƙasarsu da ke ƙasar, kwanaki bayan wata zanga-zanga da ta kaikaici ofishin jakadancin Faransa, inda masu boron suka yi kaca-kaca da ofishin ta waje. Ita dai Amurka ta jaddada cewa alakarta da Nijar za ta ci gaba da wanzuwa ne idan ƙasar na gudana bisa tafarkin dimokuraɗiyya, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce.
Let me be very, very clear about this, as I have been in my phone conversations. Our economic and security partnership with Niger, which is significant,
Ya ce bari na ƙara fayyace muku alaƙar mu ta fuskar tattalin arziki da tsaro, wacce ta ƙunshi ɗaruruwan miliyoyin daloli, za ta ci gaba da wanzuwa ne kawai ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya da aka kawo wa cikas cikin kwanakin da suka gabata.
hundreds of millions of dollars, depends on the continuation of the democratic governance and constitutional order that has been disrupted by the actions in the last few days.
Shi dai Blinken sau biyu yana ganawa da shugaba Muhammadu Bazoum, wanda aka hamɓarar a ranar 26 ga watan Yuli, kuma ya ce Amurka na ci gaba da goyon bayansa da al'ummar ƙasar yayin da suke ci gaba da tuntuɓar ƙasashe da ke maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar.
Our team has been deeply engaged with multiple countries in the region,
Blinken ya ƙara da cewa tawaganmu na ci gaba da tuntuɓar ƙasashen da ke yankin da ƙungiyoyi irin su ECOWAS da ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU, kuma kan ma haɗe yake, inda dukkanmu muka yi Allah wadai da abin da ke faruwa a Nijar. Mun kuma yi kira da gaggauta sakin shugaba Muhammadu Bazoum da maido da tsarin demokuraɗiyya a ƙasar.
condemning the actions that have taken place in Niger, calling for the immediate release of President Bazoum, calling for the immediate restoration of the democratic order.
Wannan kenan. To a jiya Alhamis ne tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya gurfana gaban wata kotun tarayya da ke nan Washington DC, inda ya ki amsa tuhumar da ake masa cewa ya yi yunkurin murɗe zaɓen shugaban ƙasa da ake yi a shekarar 2020. Wannan ita ce gurfana ta uku da Trump ya yi a gaban kotu bisa laifuka daban-daban cikin watanni 4. Wasu masu taimaka alkali wajen yanke shari'a a ranar Talata suka ce Trump na da laifi a yunkurin da ya yi na sauya akalar sakamakon zaɓen na 2020 wanda shugaba mai ci Joe Biden ya lashe. Matakin da ake zargin shi ya kai ga mamayar da magoya bayansa suka yi wa ginin majalisar dokokin ƙasa a ranar 6 ga watan Janairu. A lokacin zaman shari'ar an ga dandazon magoya bayan Trump a wajen kotun da waɗanda ke adawa da shi, waɗanda suka halara domin kallon yadda zaman ya kasance. Sauran shari'a biyu da ake yi da Trump sun shafi biyan kuɗin toshiyar baki ga wata mata mai fitowa a fina-finan batsa a jihar New York, da kuma riƙe wasu takardun sirrin ƙasa ba bisa ka'ida ba a gidansa da ke jihar Florida. Trump dai ya musanta dukkanin tuhume-tuhumen da ake masa. Yana kuma cikin manya-manyan 'yan takara da ke neman tikitin jam'iyyar Republican don su tsaye da shi a matsayin ɗan takararsu a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a shekarar 2024. To sakonmu na farko ya fito ne daga Mahmud Salihu Kauran Namoda jihar Zamfara, wanda ya ce yadda ƙasar Faransa ta kwashe 'yan ƙasarta daga jamhuriyar Nijar, wannan na iya tabbatar da cewa babu hannun Faransa a juyin mulkin da sojoji suka gudanar a jamhuriyar ta Nijar, kasancewar yadda sojojin ke yi wa Faransa barazana tun bayan karɓe madafun iko. Salam VOA Hausa, in ji Malam Hamidu Kalalabuwa jihar Diffa. Da fatan kowa yana lafiya. Kirana ga al'ummar ƙasarmu shine mu ci gaba da yi wa ƙasarmu addu'a.
Da fatan Allah ya kama da zaman lafiya. Amin summa amin. Salam VOA Hausa, zan bayyana ra'ayina ne game da matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka game da sojoji da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Hakika matakin zama teburin sulhu shine mafita, ba ƙarfin soja ba, domin idan aka saka ƙarfin soja to tabbas ƙasashen da ke makwabtaka da jamhuriyar Nijar suna cikin babbar barazana, musamman ƙasa ta Najeriya. Wannan sako ya fito ne daga Nasiru Abubakar Sabo Gusau. Assalamu alaikum VOA Hausa. Muna ce sabon angon jam'iyyar APC ta ƙasa Umar Abdullahi Ganduje murnar kama aikin jam'iyyar, da fatan Allah ya riko da hannunsa wajen tafiyar da aikace-aikacen jam'iyyar kan sikeli madaidaici, musamman tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. Wannan saƙon ya fito ne daga Abubakar Yahaya Lakwaja da Balaniya shi Lakwaja, jihar Kogin Najeriya. Sai saƙon Ali Rafkana Gashuwa wanda ya ce ina kira ga 'yan Najeriya da 'yan Nijar mu yi wa ƙasashen mu addu'a, Allah ya kama na zaman lafiya da damuna mai albarka. A ƙarshe sai saƙon Usaina Alhaji Umar Forever Gashuwa, wacce ta ce a gaskiya naɗa gwamnoni na riƙon ƙwarya na jihohin ƙasar da sojojin Nijar suka yi da sauran rana a kaba, ganin yadda ƙungiyar ECOWAS ke musu shelar sauka da arziki ko kuma jiki magayi. Allah ya kyauta.